Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Sarina, wanda yake zuwar muku a duk ranar Lahadi, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Fatima Sardauna. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce, Samir ne zaune a kan sofa ya miƙe ƙafafuwansa, yayin da gabansa kwalaben wine ne guda biyu, ba komai a cikinsu, da alama ya shanye su ne tas a cikinsa. Da sauri ta ƙaraso gare shi tana mai ƙare mai kallo. Zama ta yi a kusa da shi, zuciyarta cike da tarin farin cikin sakin Sarina da ya yi. Hannunsa ta kama cikin iya yi da yanga ta soma cewa, "Honey, dama fita zan yi, shine na zo ka bani kuɗi, dan na wajena ba zai ishe ni ba." A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Samir da yake cikin maye ya ɗago kansa ya kalle ta. Ta ci azo cikin wasu annan riga da wando da suka yi matuƙar matse ta. Daga ita sai ɗan wani siririn mayafi da ta rufe kanta da shi. Amma a hakan take cewa wai za ta fita, dududu ma yaushe suka yi auren da har za ta fara yawon belbel ɗinta. Saurin ɗauke kansa ya yi da haɗi da sanya hannu a aljihun wandonsa ya zaro rafa ‘yan dubu-dubu ya wulla mata. Cike da murna ta sa hannu ta ɗauki kuɗin ta shiga jujjuya su ba tare da ta sake kula halin da yake ciki ba, ta saka kai ta fice daga ɗakin. Jingina kansa ya jikin sofar da yake kai haɗi da rintsa idanuwansa, zuciyarsa na yi masa wani irin zafi, hotonta kawai yake kallo a cikin idanuwansa. A hankali ya furta, "Sarina." Saurin miƙewa yana tangaɗi ya fice a cikin ɗakin nasa. A hankali ya tura ƙofar ɗakin nata ya shiga. Kowane kusurwa na ɗakin ya shiga bi da kallo. A hankali ya ƙarasa jikin door ɗin bathroom ɗin da ke cikin ɗakin nata. Hannunsa ya ɗora a jikin handle ɗin ƙofar haɗi da buɗewa, ya danna kansa ciki, sai dai wayan ya gani cikin bathroom ɗin babu kowa. Da sauri ya fito ya nufi durowanta haɗi da buɗewa. Da sauri ya rintsa idanuwansa domin rashin ganin kayanta da ya yi shi ya tabbatar mai da cewa ta tafi. Hannunsa ya sanya ya ɗauki wani gyalenta da ya gani ya sha a ƙasa, da alama faɗuwa ya yi bata sani ba. A hankali ya kai gyalen kan hancinsa haɗi da lumshe idanuwansa da suka zama red. Take ya ji wani abu na dukan heart ɗinsa. Jiki a sanyaye ya fice daga ɗakin. Kan gadonsa ya faɗa haɗi da manna siririn mayafin nata a kan fuskarsa, yana mai shaƙar ƙamshinta haɗi da sauke wani wahalallen numfashi akai-akai domin ƙamshin nata ya fara saukar masa da natsuwarsa da ya rasa. Da haka bacci ya ɗauke shi mai cike da tarin mafarkai kala-kala a kan Sarina. Sosai Sarina ta sake a cikin gidan Ummu. Yau kwananta ɗaya kenan a cikin gidan, kuma tana matuƙar jin daɗin zama da su, domin Ummu da kanta ta kira Sarina ta yi mata nasiha da kuma ba ta shawarwari da za su amfani rayuwarta. Sosai kuma ta ji daɗin hakan, domin Ummu ta ɗauke ta tamkar 'yar cikinta ne, wato Rumana. Hakan ya sa ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ba su labarinta tun daga farko har zuwa yanzu. Sosai Ummu ta ji tausayi da soyayyar Sarina ya sake shiganta lokaci guda. Su fara Ruma kuwa har da ƙwallon tausayin Sarinan take, kuma ita ma ta ji soyayyar Sarinan ya sake ninkuwa a cikin zuciyarta, yayin da wani ɓangare na zuciyarta kuma ta kwaɗaitu da son ganin Samir da Adil. Ba komai ne yasa ta ji tana son ganin Samir ba, sai na irin gangancin da ya tafka a rayuwarsa na rabuwa da Sarina, domin ita a iya ganinta Sarina ba kalan macen da za a aura a saki ba ce, because ta haɗa abubuwa da yawa da maza suke buƙatar su a jikin mace. Shi kuwa Adil rikicinsa na son matar aure da ya yi ya sanya ta ji tana son ta gan shi. Zaune suke su biyu a cikin tangamemen falon. Sarina ta mai da hankalinta kan wagegen TV plasma da ke ɓaɓatu a cikin falon, inda ake haska fim ɗin Sanam Re a MBC Bollywood. Sosai fim ɗin ya yi mata daɗi, don haka gaba ɗaya attention ɗinta yana kan TV, yayin da Rumana kuma gaba ɗaya hankalinta ke kan ƙatuwar wayarta tana aikin chatting, sai smile take ita kaɗai. Hannunsa ya zura cikin aljihun rigar dakakkiyar shaddarsa, ɗinkin tazarce da ta yi matuƙar amsarsa.
Ya kafe ta da ido. Hakika zai iya cewa tun da yake bai taɓa ganin kyakkyawa kamar ta ba. Lumshe idanuwansa ya yi, yana mai jin wani abu na ratsa mai zuciya game da ita. Sosai ɗan bakinta da ke motsawa a hankali ya tafi da hankalinsa. Ai kuwa a maimakon ya shigo cikin falon, sai ma gyara tsayuwarsa da ya yi, yana mai sake kafe ta da idanuwansa. Take ya ji ta shiga ransa ta zauna. Umma da ke saukowa daga kan matattakalar benen da ke falon, ta dube shi cike da mamaki haɗi da cewa, "Lafiyanka kuwa Fahad, ka tsaya kai wani sokoto da kai?" Maganar Ummu ita ta dawo da kowannensu hankalinsa. Saurin juyawa suka yi suka kalli inda Ummun take kallo. Shi ma saurin ɗauke kansa ya yi daga gare su. Fuskarsa ɗauke da yalwataccen murmushi ya ce, "Ummu, yanzu shigowa na, bakina ya kai five ina sallama, amma sam ba wanda ya amsa min, gaba ɗaya 'ya'yan naki hankalin su baya gare su." Ya magana yana satan kallon Sarina da kanta ke a duƙe. "Kai ya Fahad, kai dai ka faɗi gaskiya, ba wani sallama da ka yi, dan da ka yi to da mun ji ka, ko ni ban ji ka ba, na san Marina za ta ji ka ko?" Da hanzarinsa ya nufo ta, hakan ya sanya ta kasa ƙarasa maganar da take yi, ta ruga a guje, shi ma bin ta yayi yana cewa, "Lallai in na kama ki sai na cire wannan bakin naki mai ɗan banzan rashin kunya. Wani ne ma nake miki ƙarya wato, kin gama raina ni ko?" Nan fa suka shiga zagaye falon, burin shi kawai ya kama ta. Dariya abin ya ba Sarina sosai, ganin da ta yi, sam ya kasa kama Rumana. Tsayawa ya yi cak haɗi da kafe ta da ido, ba kaɗan ba dariyarta ta tafi da shi. Tabbas Allah ya yi halitta mai matuƙar kyawu a nan, ya yi maganar a zuciyarsa. Saurin gintse dariyar tata ta yi, sakamakon idanuwansa da ta ga ya kafe ta da su. "Wato ku ba ku da aikin yi ko da yaushe sai faɗa ko? Har sai yaushe zan gaya miki ki daina ƙaryata babba ne wai, Rumana, amma sam ba kya ji. Kin girma baki san kin girma ba?" Umma ta yi maganar tana mai zama akan ɗaya daga cikin sofas ɗin falon. Baki Rumana ta turo gaba, haɗi da cewa, "To ki yi haƙuri Ummu, ba zan sake ba, kuma ki ba shi haƙuri don Allah kada ya dake ni. Ai duka kam kamar na dake ki an gama, tunda kin raina ni." Fati ya yi maganar yana mai zama kusa da Ummun tasu. Hannun Sarina Rumana ta kama haɗi da cewa, "Sista, zo mu je na nuna miki wannan abin da na faɗa miki." Ba musu Sarina ta bi ta suka fice a falon. Murmushi Ummu ta yi kawai haɗi da mai da kallonta kan TV, domin soyayyar da Rumana take nuna wa Sarina yanzu ya daina bata mamaki. Ta san cewa gamuwar jini ce kawai. Gyara zama Fahad ya yi cike da son ƙarin haske a al'amarin ya ce, "Ummuna, wannan kuma wace ce?" Ya ƙarashe maganar tasa da sigar tambaya. Sam Ummu bata ɓoye masa duk wani abu da ta sani ba game da Sarina. Kasancewarsa shine babban namiji a cikin gidan nata, kuma tilon ɗanta a maza. Sosai tausayin Sarina ya shiga zuciyar Fahad. Take shiga al'ajabin irin tata kuncin rayuwar. Ga ta yarinya ƙarama, wani ɓangare na zuciyarsa kuwa rashin hankali yake hangowa ƙarara a wajen mijinta da ya iya gangancin sakinta, domin shi kam a wajensa ko giya yake sha ya auri wannan beautiful lady ɗin, ai ba zai sake ta ba. Haka dai suka ci gaba da tattaunawa a kan lamarin. A maimakon Sarina ta ci gaba da zuwa wata makarantar tun da dama tana SS2 ne, sai Fahad ya biya mata kuɗin WAEC da NECO za ta zana ita da 'yan set ɗin gabanta, kasancewar an fara shirye-shiryen WAEC da NECO. Sosai Sarina ta ji daɗin hakan sosai, kuma ta yi masa godiya saboda yadda ta ga yana ɗawainiya da ita tamkar ƙanwarsa ta jini. Rumana ma ta ji daɗi sosai kasancewar za a sanya Sarinan a jami'ar da Rumanan take. Wayarta da ke hannunta tana jujjuya ta tun ɗazu. Wayarta ce riƙe a hannunta tana jujjuya ta. Tun da ta zo gidan sai yau ta ciro wayar daga cikin wani handbag ɗinta ta maida ta ma'ajiya. Ai kuwa tana kunna ta setting ɗin na hawa, saƙonni suka fara shigowa da bata san adadin su ba. "Allah sarki ya Marwan," ta faɗa a zuciyarta, domin ta san shi kaɗai ne zai yi mata irin wannan saƙonnin masu tarin yawa. Marwan da ke zaune a ofis ɗinsa ya zuba tagumi, haɗi da sanya wayarsa gaba yana kallo. Yau kwana 6 kenan bai samu wayar Sarina ba. Ya kira ta har sau babu adadi amma switch off. Saƙonni kuwa bai san adadin guda nawa ya tura mata ba. Nan ma ba delivery report, alamar saƙon nasa bai isa gare ta ba kenan gaba ɗaya. Ya damu. Shi kanshi bai san wani irin so yake wa Sarina ba, amma tabbas ya san ya kamu da matuƙar son ta. Sauran kallon wayar ta saye sakamakon light da ya ga ta kawo. Ai hannunsa har rawa yake ya ɗauka sakamakon delivery report da ya gani, alamar kenan saƙon ya isa gare ta.
Kuma wayar tatan yanzu a buɗe take, ai kuwa babu shiri ya yi dialing number ta. Idanu ta waro sakamakon kiransa da ta ga ya shigo cikin wayar, dama ta yi tunanin haka, amma bata tsammata yanzu yanzu ba. Ɗagawa ta yi ta ƙara wayar a kunnenta, haɗi da yi masa sallama. Wata nannauyar ajiyar zuciya Marwan ya yi, sakamakon ji da ya yi zazzaƙan muryarta ta daki dodon kunnensa. Take nutsuwarsa da ya rasa a 'yan kwanakin nan ya soma dawowa. Kina wahalar da zuciyata, kina so soyayyarki ta yi min illa ko? Why, my angel, me yasa kike so a koda yaushe ki bar ni cikin damuwa? 6 days wayarki is switch off? Kin san halin da na shiga kuwa? I swear my cute angel bana cikin nutsuwata. Please ki bani go ahead yau ɗin nan na zo gidanku na ganki. Idanuwa na sun yi kewar ganin cute face ɗinki. Tun da ya fara zuba sai yanzu ya tsaya. Sosai tausayinsa ya kama ta. Hakika ya Marwan ya nuna mata kulawa sosai. Cikin sanyin muryarta ta ce da shi, "Ka yi haƙuri yaya Marwan, na yi tafiya ne shi yasa ka ji ni shiru." Da sauri Marwan ya ce, "Tafiya? Tafiya har zuwa ina? Wato za ki yi tafiya shine ni ban da ikon da za ki gaya min ko, my angel? To ki faɗa min kowane gari kike, zan zo in same ki a can ɗin, please." Garin da ta yi gaba ɗaya ya ruɗe ya sanya ta sanar da shi garin da take. Ai kuwa ya shaida mata gobe goben nan yana zuwa. Haka ya ci gaba da yi mata kalamansa na love. Kafin daga bisani suka yi sallama da juna. Wasu hawaye ne masu tsananin zafi suka gangaro daga cikin idanuwanta. Zuciyarta, gangar jikinta, ruhinta cike suke tab da kewar ganinsa. Tabbas a yanzu babu wani abu da take son gani sama da shi. Fuskarsa, haɗaɗɗiyar murɗaɗɗiyar surar jikinsa da kuma ƙamshinsa su kawai take son ji. Lallai ta tabbatar wa kanta cewa ciwo ne shi ma. Abun da ta tuno ne ya sanya ta saurin kulle idanuwanta. Baya son ki, baya son ki, haƙiƙa baya son ki. Da yana son ki ba zai rabu da ke ba. Da yana son ki ba zai yanke alaƙar da take tsakaninku ba. Lokaci guda ki cire shi a ranki Sarina, ki fara sabuwar rayuwa. Samir ya yi miki nisa, domin dama ba ajin aurenki ba ne, zuciyarta ke gaya mata. Sabbin hawaye ne suka ɓalle mata suka ci gaba da sauka a kan fuskarta. Saurin buɗe idanuwanta ta yi sakamakon saukar hannu da ta ji a kan fuskar nata. Ana share mata hawaye. Tes idanuwan da suka sauka a kan na Rumana. Kan Rumana ta shiga gyaɗa mata alamar a'a, haɗi da zama a gefenta ta ɗaura hannunta bisa kan shoulder Sarina. Cikin tausayawa ta ce da ita, "Me yasa zaki sa kanki a damuwa akan mutumin da bai damu da ke ba? Ki manta da Samir sister, ki fuskanci rayuwar da zaki shiga a nan gaba. Lokacin ki ne yanzu, ki inganta rayuwarki da karatu, domin hakan shine gatan ki a yanzu. Ki bani haɗin kai, mu kafa sabuwar rayuwa." Saurin share guntun ƙwallon da ya ragowa akan fuskarta ta yi, haɗi da ɗaura hannuwanta kan na Rumana. Cikin ƙwarin gwiwa ta ce, "Na baki dama sister, ki sauya min rayuwata daga yanzu, kuma insha Allah zan cire tunaninsa a raina. Zan yi ƙoƙari ni ma wajen ganin na tallafa rayuwata." Sosai Rumana ta ji daɗin hakan, haka Rumana ta ci gaba da bata shawarwari masu amfani, domin Rumana wayayyar mace ce, 'yar gaye, wacce ta iya ado da kwalliya sosai. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san akwai wayewa a tattare da ita, ba kuma irin wayewa irin ta zamanin yanzu ba, da mata ke wofintar da kansu da sunan wayewa. Saurin ture ta yi daga jikinsa, haɗi da yi mata wani mugun kallo. Gaba ɗaya wata irin tsanarta yake ji, sam bai son mu'amala da kowa a yanzu, ya fi son ya kasance shi kaɗai a ɗaki, ba tare da kowa ya nemi takura masa ba. Idanuwanta cike da ƙwalla take kallonsa cikin jin haushin abin da ya yi mata ta soma cewa, "Haba dear, me yasa kake min haka ne? Wai sam baka son bani haƙƙina da ke kanka? Rabonka da ka raɓi jikina yanzu kusan sati 2 kenan, kuma dudu tun da muka yi aure da kai sau uku, sau uku tak ka kusance ni." Idan Azina ta yi magana tana wani jijjiga jiki. Wani banzan kallo ya watsa mata cikin lion voice ɗin shi ya ce, "Haƙƙi, haƙƙin kike so ko? To sai ki zo ki yi da ƙarfin tsiya. Idan kika sake na tashi daga kwancen nan da nake, wallahi sai na ɓaɓɓalla ki." Yayi maganar cike da ɓacin rai. Jin abin da ya faɗa ne ya sanya ta ficewa daga cikin ɗakin. A zuciye, dan ta san matuƙar ya tashin kuwa zai iya aikata abin da ya faɗa. Tana shiga ɗakinta ta soma Safa da Marwa. Tabbas dole ta canja wani bokan, domin aikin boka Darmina sam baya yi. Ita ba wannan ne ma damuwarta ba.
Babban tashin hankalinta shine maganin da ta sha, sosai ya takura mata, sosai ya tayar mata da feelings. Gashi Samir sam ya ƙi bata haɗin kai. Wayarta ta ɗauka haɗi da danna kiran wata namba. Bata jima tana wayar ba, ta cilla wayar kan gado. Wani showing belt ta yafa a jikinta wanda iyakarsa wuyansa ya rufe mata. Dama wata roba gown ne a jikinta da ya matuƙar kama ta. Jakarta ta ɗauka haɗi da saka kai ta fice cikin ɗakin. Kai tsaye parking space ta nufa domin ficewa za ta yi a gidan don nemo maganin matsalarta. Daidai lokacin kuma Mom ta fito daga cikin motarta, don ita ma yanzu dawowarta cikin gidan daga gun aiki. "Ha'a, Azina, ina za ki je haka kike ta sauri ne?" Mom ta yi maganar lokacin da take ƙarasowa kusa da Azina. Fuska Azina ta yamutsa, domin ita kam haka kurum yanzu take jin haushin Mom ɗin, domin amfaninta ya ƙare. Daman amfaninta shine ta sa Samir ya saki Sarina, kuma ya sake ta, don haka ba ta da wani amfani a wajenta. Cike da isa ta ce, "Yawon shaƙatawa zan je." Sam Mom ba ta fahimci maganar Azina ta gaya mata ba, don haka sai ta yi ɗan guntun murmushi haɗi da cewa, "Yawon shaƙatawa a haka Azina? Ina shi Samir ɗin? Ai wannan shigar taki sam ba ta yi ba." Wani kallo Azina ta watsa wa Mom, lallai ma matar nan mai take nufi? Wai gadi na take yi? Wai ganin da ta yi Mom ɗin, lallai ma matar nan mai take nufi wai? Ganin da ta yi Mom ɗin za ta ɓata mata lokaci ya sanya ta shiga motarta, ta yi mata key da gudun gaske ta fice daga gidan. Da matuƙar mamaki Mom ta bi motar Azinan da kallo har ta ɓace wa ganinta. Wai me ke damun Azina ne? Mom ɗin ta tambayi kanta da kanta. Haka ta nufi cikin part ɗinta tana al'ajabin abin da Azinan ta yi mata. Sosai Azina suka sheƙe ayarsu da Osi, saurayinta na rai da rai, domin tun tana America suke tare, shine kuma namijin da ya fara saninta a matsayinta na 'ya mace. ‘Yan mutsi-mutsin idanuwansa ya ɗago ya kalli Azinan haɗi da sa harshensa ya lashe munafukan leɓɓansa ya ce, "A gaskiya babe, na yi missing ɗinki ba na wasa ba. Tun fa da kika auri wannan ɗan iskan guy ɗin ban more da ke ba sai yau." Murmushi Azina ta yi haɗi da cewa, "To ai haƙuri za ka na yi, domin ka san yanzu ba da ba ne, kuma kada ka sake cewa mijina ɗan iska, because shi ba ɗan iska ba ne. Ba shi dai da shan giya." Dariya Osi ya kwashe da shi haɗi da cewa, "Ashe ma shi ɗin ɗan iskan ne, tunda har giya yana sha. Kin ga kuwa wanda ba ɗan iska ba, mai zai yi da giya?" Baki ta taɓe haɗi da miƙewa, ta sanya kayanta ba tare da ta ce da shi komai ba. "Haba babe, ba dai tafiya za ki yi ba, kin san fa ban gama hutawa da ke ba." Osi ya yi maganar yana ƙoƙarin jawo ta jikinsa. Saurin tura shi ta yi tana mai cewa, "Mun yi da zai cewa za mu haɗu, so sai mun sake haɗuwa da kai kawai wani lokacin." Da mamaki Osi ke kallon ta haɗi da cewa, "Wani irin wulaƙanci ne wannan? Wani irin wani lokaci kuma? Kina nufin ba za mu sake haɗuwa ba kenan a nan kusa?" Kai kawai ta gyaɗa mai, a zuciyarta kuwa wani haushinsa take ji. Sam bai gamsar da ita ba ko sau ɗaya. Tabbas ta yarda Samir gwarzo ne a cikin zaratan mazaje, ta kuma aminta cewa shi kaɗai ne zai iya da matsalarta. Tabbas sanin Samir da ta yi shi ya sanya ta zama hakan, amma a da kafin ta auri Samir ɗin sosai Osi yake gamsar da ita. Sai yanzu ta gane ashe cewa ko a da ɗin Osin shirme yake. Don haka shaf-shaf ta gama kintsa kanta, ta yi mai sallama ta fice daga ɗakin hotel. Sarina sun soma zana WAEC ɗinsu cikin sa'a, sun kuma ƙare a sa'a, don gaba ɗaya subject ɗin ta cinye su sosai kuma ta yi farin ciki da hakan. Ba jimawa kuma suka fara NECO, shi ma ta kammala shi cikin sa'a. Shaƙuwa kuwa sai wanda ya ƙaru a tsakaninsu da Rumana, yanzu sun zama aminan juna sosai da sosai. Haka kuma suna waya da su Rauda, har da Bili ma. Sam bata yarda kasancewarsu ya watse ba. Sam bata yarda ƙawancensu ya watse ba, domin su ma ƙawayen asali ne. Yanzu kuma tana kan zana jarabawarta ta JAMB ne, wato jarabawar shiga jami'a. Sosai ta yi kyau cikin abaya gown ɗin da ke jikinta, black color, an masa ado da big stones pink color. Hakan ko ba ƙaramin ƙawata rigar yayi ba. Dogon gashinta da ya sha kitson kalaba wanda Rumana ta yi mata, ta naɗe shi da pink ribbon a tsakiyar kanta. Ɗan madaidaicin bel ɗin rigar pink color ta yane kanta da shi zuwa wuya, yayin da takalman ta ƙafarta ya kasance pink color, wani haɗaɗɗen handbag pink color ta rataya a kafaɗarta. Masha Allah, sosai Sarina ta yi kyau, ba na wasa ba. Abunka da farar fata sai ta dawo tamkar Balarabiya.
Ga wani sanyin ƙamshi da ke tashi. Tabbas ita kanta ta san ta yi kyau. Ita ma ta zama fashion girl domin ba abu.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.